Wato na ga wani ya turo, ya yi wannan rubutun a shafin shi na Facebook, kamar yadda kuke gani a rubuce, cewa Pi Network is user based cryptocurrency, shi yasa dole yana buƙatan irin abubuwan da aka gani tare da shi, shi yasa ya zama user based. To wannan ba haka bane. Na taɓa ba da lecture shekara ta 2022 game da market based versus user based cryptocurrency, wanda user based kusan zan iya cewa, idan ban manta ba, project biyu ne kadai sun ka taba zuwa da tsarin user based cryptocurrency, kuma ba su riga suka cimma nasara ba due to attack. Crypto na farko shine a project na farko su ne Telegram. Masu Telegram sun taba zuwa da tsarin user base. Sai kuma Inksnation, wanda har aka kai ga EFCC suna neman shi saboda tsarin da ya zo da shi na user base. Shi user base baya buƙatar wani liquidity irin liquidity din da ake samun market based cryptocurrency. Sannan kuma shi mutane karon kansu da kansu, mutanen su ne suke backing ɗin shi, su ne asset ɗin. Mun san akwai kuɗi, mafi yawanci kuɗi ke backing ɗin kuɗi, wasu kuɗi gold ke backing ɗinsu. Ina fatar mun gane. Da yawan kuɗi akwai abin da ke backing ɗinsu, wasu kuɗi fetur kila ke backing ɗinsu. Da wannan mutane ne da kansu da kansu suke backing ɗin kuɗin. To duk duniya ba a yi abun da ya kai mutum ɗan adam daraja ba, shine number one. Wannan dalilin ne yasa a tsarin user base, in dai ba an kasa tsarin user base a nan gaba kashi daban-daban, saboda kullun abubuwa canzawa suke, amma asalin tsarin user base mutum ɗan adam shi ke backing ɗin user base, domin the more mutane suna registration ciki, kamar yadda tsarin Inksnation ya ɗauka, duk 180 people suka yi registration, to wannan coin nasu na Pinkoin zai karu da darajar $1. In another 180 suka yi register, zai karu da 180, eh, zai karu da darajar $1. To sai aka ce ba zai fara cimma ainihin ya fara fully activities ba sai ya cimma 18 million. To 180 people guda nawa a cikin 18 million? Don haka kenan duk Pinkoin kwara guda zai kai kimar darajar dola nawa? To sai suka ce za su riƙa baka Pinkoin mai kimar darajar 180, 120 naira. Ba wai kwara ɗaya ne za a baka ba, a mai kima za a dubo ne ana baka kowane wata. Abinda suka tsara kenan wannan lokacin. So shine project na biyu da muka sani na user base. Amma Pi Network is market based cryptocurrency, but under market base is utility based cryptocurrency, wanda yana buƙatan wato lamari ne na kasuwanci da product da wasu abubuwa, wanda akwai binciken da nake yi, wanda ina so na zo na balle muna ainihin abun kashi-kashi yau, wannan muna bayani mai faɗi ta yadda za mu fahimci shi Pi Network wani ɓangare ne. Ko da yake na riga na gaya mana ɓangaren market base ne, a market base ɗin ma new dimension ɗin utilities based cryptocurrency, amma ba user base ba. User base, wallahi in duk ƙasar da ta kai user base, in dai ba gwamnatin ƙasar ba, wallahi sai ta samu ƙalubale kamin ta kai labari. Kuma abu ne nesa ce aka jawo kusa. A lokacin nan 'yan Najeriya ba su ma san wani abu cryptocurrency ba, kaɗan kaɗan na suka sani. To sai gashi mai wannan kamfani na Inksnation ya zo da tsarin user based cryptocurrency, wanda ya ba da a lot of things, ya yi ƙoƙari sosai sosan gaske. Mu mun sani kuma mun gani, but due to lack of abin nan, yadda aka yi passing information negatively, mutane sun yi passing information, sun je sun zama masu registration without knowledge of wannan abu. Shi yasa aka yi ta criticizing, aka yi ta samun matsaloli iri-iri, kala-kala, daban-daban. But duk ranar da na fito ne lecture kan wannan project, tsarin da ya zo da shi, da yawan mutane za su yi da sun sani, da yawan mutane za su yaba, za su ji daɗi, za su yi mamaki. Amma wayanda suka sani sun sani. So don haka it's not user based cryptocurrency.
Abin da nake so kawai na fito na faɗa shine Pi Network is market based cryptocurrency, but under market based, utility based cryptocurrency. Wannan shine. Allah ya samu dace, na muku fatan alkhairi.